To madalla Saduku da ƙoƙari, za mu dora a cikin shirin namu na gaba. Asma'u Sadiq Baby Nice, Asma'u Kano, kamar yadda aka sani a shirin da ya gabata mun ji ba shi da kuɗin haya, mahaifinki ne ya biya. To da ya biya me ya ci gaba da faruwa?
Gaskiya da ya biya, to daga nan sai aka ɗan tsinci kai a wani yanayi haka, gaskiya baya samun aiki sosai ma. Shikenan sai ya koma idan ya fita wani zubin baya samun aiki. Ni kuma a lokacin nan sai nake dan mai irin yar takurawa haka ta mata. Idan ya dan fita sai ce da rana ba sai na auni abinci na dafa ba, ga kuɗi in sayi wani abu. Idan na karɓa haka ₦100 ce gaskiya yake badawa. In ya karɓa ni kuma sai in aje, bai wuce 30 ba zan kashe, sai in ɓoye wannan 70 ɗin. To daga nan ma haka sai na samu na shiga dashi a maƙotanmu, bai sani ba gaskiya. Da na shiga dashi wannan ya 50 50 ita nake dan cirewa sai in je in kai. Ban taba gaya mai ba amma maman mu ta san ina yi, ita kaɗai ta sani nake dan ajiyewa. Shi kuma gaskiya baya samun aiki ma sosai a lokacin nan. Wani zubin ma in ya dawo sai dai ya je wurin masu abinci ya siyo mana abinci a waje a bakin titi haka sai mu ci. To ana nan ana nan ranan ciki na ya tsufa sosai, sai ya same ni yake ce mini, wance? Na ce na'am. Kin ji kin ji, aini so nake yi in koma harkar ƙwaya.
Eh?
Harkar ƙwaya. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kwance sai na tashi zaune. Na ce kai kuwa ka ji tsoron Allah, wani irin harkar ƙwaya zaka koma yi? Ai wallahi tallahi ta ba zan dinga siyarwa, kin san ana samun kuɗi. Na ce na shiga uku, ka taimaka min dan Allah dan Annabi, wallahi wallahi ka zufa wa kanka asiri, kana so ka zauna lafiya. Dan dai naga gaya mai abubuwan da ni a gani na yi kamata dai in dan nunnuna masa, iyayenka ba za su ji daɗi ba. Kai yanzu yaranka su taso a ringa ce musu ƴaƴan wane kaza ne sana'a kaza, ai ba za ka ji daɗi ba. Idan haka iyayenka suka yi haka ba za ka ji daɗin rayuwa ba yanda kake ji kai ma. Dan Allah dan Annabi. Sai nuna min shi dai zai yi amma sai yayi shawara. Gaskiya ni iya abin da na sani kenan, ai kuɗi ake samu, ai zan samu kuɗi. Daga nan ni yayi da na nuna masa bana so kuma dan Allah dan Annabi ya rufa min asiri kai yayi wannan tunanin, bai taɓa nuna min komai ba. To amma ne bayan wani lokaci an ɗan shiga matsi gaskiya sosai, don akwai ranar da wallahi ciki na ya tsufa. To dama babanmu kuɗin rabin shekara ya ba su, kuɗin rabin shekara ya biya. An ɗan shiga matsi na wani lokaci. Wani zubin ma sai dawo wallahi tun rana ban ci komai ba har dare. Ya zo kuma wani zubin in ya zo sai ya ta faɗa, ban girka abinci ba, ban yi komai ba. Na ce da shi to ai me zan dafa, ba mu da kayan abincin. Wani abin kuma ma idan ya zo ya tarar wallahi ko kallo na ma ba zai yi ba. Zai ce ke yanzu duk idan na ɗan yi ma ɗan ƙaramin abu haka tunda ina kusa da gida, to wani abu ma sai ce ke yanzu duk halin da ake ciki dan wannan kazan kika yi mana. Sai ce to mu dai mun ci, kai ma ka sa a bakin ka. Dan so da dama ma yaro na gidan me yake tafiya, a can ma yake kwana. A wannan halin sai yake kawo kuɗi cikin gidan, bayan ba a daɗe ba ana cikin wannan yanayin. Sai ya kawo kuɗi gida, sai ya zo da kuɗi, sai ya buɗe sif ɗina, sai ya aje kuɗi haka da yawa fa, kusan 50,000. Sai nake jin tsoro.
Ɗari ɗari ba ku samu kuɗi ba barantana.
To sai na jin tsoro, sai aka warware, sai siyo mana abinci. Amma ni abin da na sani, iya abin da yake siya mana bai wuce dai iya san da yake da ƙarfin tattalin arzikinsa ba, iya nashi. Kuma ni wallahi bai taɓa siyo wani abu, kawai dai haka harka irin mutum ne shi tuntuni mai bajinta. In dai ya fita sai ya shigo da leda. In dai ya fita sai ya shigo da leda, zan ce wane dan Allah dan Annabi ni ban hana ka garin ya siyo mana abu mai kyau ba, wannan ɗabi'ar Annabi yana son mai wannan ɗabi'ar mai kyautata wa iyalansa. Amma dan Allah dan Annabi ka dinga bi a hankali, kai ma ka ci daidai gwargwado, ka dinga dan adanawa saboda uzurrukan rayuwa. To zai ce eh in Allah ya kawo lokacin ai ina da shi zan yi, in ba ni da shi na isa in yi wa kaina ne. To gaskiya irin abin da yake kenan. Amma sai na ga yana kawo kuɗi da yawa, 40,000, sai ya bani ma na zubin ya ce in ajiye mai. In ya zo ya ce ina kuɗin sa, zan ce ga su. Sai ya karɓa, ce wai kuɗin ka ne, a ina kake samun kuɗi, wane sana'a ka canja, waye kace kake saidawa ne, ni ban sani ba. Hankali na biyu ta ce, sai ce in kwantar da hankali na, kuɗin ajiya ne, ba kuɗin shi ba ne ba, nashin dai za a bashi, nashi ma 60,000 ne, in an bashi ma da su zai min hidimar suna. Ni dai gaba ɗaya dai hankali na bai kwanta ba sosai, amma dai ina dai ta addu'a, kuma koyaushe ina ɗan yi mai zance in ce dan Allah dan annabuwa ne ka rufa mana asiri mu zauna lafiya a cikin mutane. To ana haka Sai na zo zan haihu.
Haihuwa.
Eh, haihuwa ta zo, na je gidan mu haka da yamma na dawo. Da yamma da naje ina shiga ko tsuguna ban na kasa zama, sai na dawo gidanmu. Da na zo gida ɗaki na zo na kwanta da daddare, sai ya dawo, na ce mai wallahi ba na jin daɗi. Don gaskiya a wannan gaba samun kuɗin da yake, kin san me ciki, ina jin kuɗai, ni ko ina jin kwaɗayi, kawai sai in ce da shi dan Allah dan annabi wani in ka biyo ta guri kaza, duk kwanan da ya biyo na san kwanan da zan ce mai siyo, to ya zama akwai kwanan da yake biyowa, kwanan malam wani in ka zo da Allah ka siyo min kaza.
Kaza, eh.
Eh, gaskiya ga tsire ne, na bala'in san tsiran nan ne. Sai in ce dan Allah ya dan a lokacin nan gaskiya idan na sunkuya a wuni ɗaya, in dai na durƙusa, to ranar nan ba abin da zan iya ci.
In dai kika
In dai na sunkuya wannan cikin da ya tsufa, in dai na sunkuya, to na yi wa ciki, na yi wa kaina haramiya abinci.
Sai dai a tsaye.
Ko me zan sai dai in yi a tsaye ko in zauna gaba ɗaya.
To.
Amma in dai na sunkuya haka, to na yi wa kaina haramiya abinci gaskiya.
Ba ci ba.
To idan yayi zo da daddare haka sai ya siyo min tsire. Ni kuma gaskiya ina son tsiren nan, ba zan ma sunkuya ba, eh, lemo gaskiya zan ci. Gaskiya biki ga yadda na canja sosai. Na canja sosai a lokacin. Amma fa gaskiya ina jin tsoro, ina jin tsoron kuɗin mutane kan in je ko ba ma kuɗin shi ba ne yake kawo min nake ta ci. Amma kuma duk da haka ina dai karɓa. A ina so ko ma ban ce siyo ba zai siyo, bare ma in ma bai siyo ba kwana biyu zan ce dan Allah ka siyo mini. To zai siyo mini in ci. A lokacin nan da na zo na samu, na zo zan haihu, bayan baya nan ya dawo ya same ni da daddare, wallahi kwana ne ban yi bacci ba. Kwana ne ban yi bacci ba. Da na zo da daddare na dinga salati haka na kwana, yana zaune fa bai ce komai ba. Idan dai haka wani abin ya dan motsa sai ya ce min haka sannu. Sai a lokacin nan tun da dai haka ban da lafiya, kwana ne ban yi bacci ba. Idan ciwo ya takura min sai ya farka daga bacci sai ya ce min sannu. Idan ya ce min sannu sai ya koma baccin shi. In sauko ƙasa in abin nan gaskiya har asuba ta yi da safe sai na abin nan sai na ce dan Allah dan Annabi ka je ka kira min mamanmu, ka je ka gaya musu ka ce ba ni da lafiya. Sai ya tafi, da ya fita sai aje min 500 akan madubi. Sai ya tafi, da ya je ya kwankwasa gidan ya ce a zo ba ni da lafiya. Wannan fitar da ya ban ƙara ganin shi ba.
Har sai da aka yi.
Maman mu ta zo i gaskiya da dai aka ga har kusan lokaci ya ja jikina ya matsa, aka kai na asibiti. Muna shiga asibiti masu Allah ya sauke lafiya. Na haifi yaro na yaro na ɗa namiji. To har kusan ma isha'i sannan muka dawo gida. Da muka dawo gida ya zo, bayan ya zo ya ga yaro ya mai addu'a, shikenan komai aka gama komai aka tafi daga ni sai shi. Shikenan daga nan kuma sai na duka da yan barka. Yan mutane na son su zo irin barkan nan. To shi kuma irin ya abincin da yake bayarwa na kullum na gida, to fa ba zai ƙara ba. Ko ce fa ne yawa, kuma mutane kana zaune za ka yi baki. Eh, baki za su zo. Sai ya zama na dai mamanmu da ta dan fahimci halin da nake ciki, idan baki suka zo suna kinga za a zo gidanta a mata barka, sai a zo a mun barka ni ma. To gaskiya sai ya zama na idan suka mata barka, suka zo suka mini barka, sai ta ce kan a fara zama a gidanta a hira, sai ta ce a zo a fara min barka a gaisa. Sai idan suka min barka sai su koma gidanta, sai a je can can ɗawainiyar, sai a tafi can a je a yi a haka a haka. Wani kuma duk da haka ma abinci ma sai zamana ni abinci sai dai a min har na dare. In ni abinci haka har na dare, to idan na gama na rana sai in ɗiba wanda za mu ci da daddare. Gaskiya ni kin ga a lokacin ban taɓa sanin yana harƙallar kuɗi ba. Ni dai iya abin da na sani kenan, kuma a lokacin ma kuɗin nan da ya kawo ajiya ya kwashe abin shi. Har sai da ma na haihu na ga suna ya zo, na ce dan Allah, na dame shi ne, na dinga mai naci, na ce dan Allah dan Annabi ya bani ko 2000 ne in sai atamfa ko mayafi da takalmi haka. To gaskiya sai ya hana ni. Da ƙyar dai ya ban 1000. Ya ce gashi, wallahi ya ban 1000, ya ce gashi nan in sai komai, in sai abin da na ga zan iya riƙewa. 1000. Na ce to na yi godiya, na je na karɓa na ajiye. Aka zo ranar suna aka sa wa yaro suna.
Ba kayan
Ba ya dai yi mai hakika, ya mai hakika, ya siyo masa riga.
Guda ɗaya?
Eh, da na dame shi, na dame shi ya siyo mai fida. Sai ya siyo mai fida irin ta roban nan. Irin ta roban nan da yara suke riƙewa da kansu suna koyan shan abinci. Ta girma, eh. Ni kuma da ya ka sai na karɓa, na ce to in ya girman ya dinga amfani da ita. Na ajiye masa, na ajiye ta. Shikenan bayan an kwan biyu haka, satin mu biyu sai rigima. Sai a zo a ce salamu alaikum, ana sallama da wani, sai in ji gabana ya waɗi. Na ce to ni fa duk abin da na ji hankali na bai kwanta da shi ba, to da wuya alkhairi ne. Gaskiya ina jin tsoro.
Wane wai me yake faruwa ne? Wanan nan ya cika zuwa gidan nan kuma sai da daddare, wani zubin sai da sassafiya.
Shi
Eh, na ce to ni dai gaskiya bana jin daɗi. Sai ce ba komai, ba wani abu da ya faru. A wannan gabar wannan kuɗin hayar tamu ya taho karewa. Ana cikin wannan halin na haihu sati na 2 ba sai zai same ni ba. Wai rigima ce suke yi akan wani guri haka dai tsara ni, wai daga wasu ne suke rigima, shine ya je ya shiga rigima, shine sai aka ce to shi ma sai ya ringa zuwa, shine ake zuwa sallama da shi. A lokacin fa na yadda, amma bana jin daɗi tunda dai abu ne an ce rigima, bana jin daɗi sai na yadda, amma ina ta mai addu'a Allah ya raba shi da fitina abin, Allah ya sa kan musibar ta shafe shi a lokacin. To bayan an yi sati ɗaya, kin ga sati na 3 da haihuwa, sati ukun nan saura kwana 2 ta cika lokacin, sai muka samu saɓani da shi da daddare. Gaskiya ban ji daɗi ba abin da ya faru. Haka dai abu ne ya faru a lokacin wanda a shari'a ma bai ma dace ba tsakanina da shi dai, ba dai sai na faɗa ba, amma a shari'a ma addinin musulunci ma bai ma dace ba. To ni kuma na ji, ni kuma abin ya ɓata min rai, sai na ƙi yadda, na murja idona. Wallahi ranan nan yayi min ɗan karan dukan da na daɗe ban sha. Wallahi eh wallahi wallahi eh wallahi na yi min Eh wallahi ya min ɗan karan duka a daren nan, sati na 3 da haihuwa.
Kuma a shari'a Na harkar aure.
Gaba ɗaya irin ban dawo ma normal ɗin nan ba.
Ko can buƙatar.
Eh wallahi a kai ne dai. To kuma lokacin ma sati na 3 ma gaskiya na shiga halin haƙula'i.
Eh, kuma kina yanayi. Na gane.
Yayi min mugun duka i kaina nan da nan ya kumbura, nan kuma tuna ya kumbura nan kamar zai fashe, nan ƙasan idona yayi ja, nan ma wuyana nan na wushi gaba ɗaya.
Da je waɗannan
Sai na kwanta ma rashin lafiya tun kan safiya ma sai na kwanta. Amma da na tashi da safe na gyara jikina, na ce fita zan. Sai ce ina zaki? Na ce yau ba ma izinin ka nake nema ba, fita zan. Kuma wallahi ba ma gidan mu zan je ba, wallahi gurin yan ba zan je, wallahi sai na kai karan ka yau. Idan na ce duk abin da yake faruwa tuntunin tun tsawon lokaci ko, to yau zan gaya musu. Daga wannan gaban na gaji wallahi, yanda kika san babu shaka ya tsuguna ya dinga ban haƙuri. Ni dai gaba ɗaya dai dinga ban haƙuri ya sa ni a cikin kanki, na rasa yanda zan na haƙura.
Suka haƙura.
Na kwanta, na koma na kwanta, ina kwanta hawaye na zubowa, ina kwanta hawaye na malalo min. Sai ga kanwata ta shigo, to lokacin ta zama budurwa sosai. Da ta shigo tana gani na, sai ta je gidanmu ta ce umma wallahi ko ba a faɗa ba na san wane mugun duka yau wance, dan baki ga jikinta ba duk taban duka, kuma tana tun sai kuka take yi. To mama mu fa ranar nan sai ranta ya kai makura, ranta ya ɓaci, ta ce ke bata zo ta ce mu ga inda yake mata ciwo ba, ke zaki zo ki gaya mini tana ciwo in sa mata magani? To kai ki daina zuwa gidan mutane kina gano abu kina gaya mu. Ta mata faɗa, amma in ta je a je a ce min ina samu lokaci in tambaye shi in ya banni na zo. Gaskiya na tambaye shi sai ya banni, ni ban san komai ba. A gani na lokacin gaskiya duk tunda dai ina daurewa zan iya daurewa. To gaskiya a lokacin nan na da ku sosai, dan ya min dukan da gaskiya a lokacin ina buƙatar ma in je a kai na asibiti ma. Da ƙyar nake tashi tsaye, idan na yunkura zan tashi akwai wuraren da wallahi sai in ji gaba ɗaya motsi suke a jiki. Wuya na ba na iya waiwayawa, wuya na saboda naushi nan da nan wallahi ba na iya waiwayawa. Idan na zo waiwaye da ƙyar zan waiwaya. Da na je mama da ɗan gama fahimta ta ta salime ni a ɗaki ni da ita, ta min nasiha, ta min faɗa, ta ce ba wani abu ba ne dan na ɓoye sirrin mijina, amma akwai abin da yake na cutar da kai. In ban gaya mata halin da nake ciki ba na damuwa, wa zan je in gaya wa? Da ta yi min faɗa dai ni ban ce mata komai ba, na ce mata wallahi dai saɓani aka samu, har ma ya mare ni, amma wallahi har ya ma ban haƙuri, ya ce in yi haƙuri komai ya wuce. Ta ce to shikenan. Bayan na koma da daddare kwana 2 da yin haka, sati 3 ya cika da yin haihuwan nan, mutumin ki ba sai ya same ni ba a ɗaki yake gaya min shi fa wallahi guduwa zai yi.
Eh?
Shi fa wallahi guduwa zai yi. Na ce me ya faru? Yau dai zai gaya mini gaskiyar abin da ya faru. Sai hawaye ya zubowa idan shi. Hankali na yayi bala'in tashi. Na tashi zaunan na kama kuka ni ma. Na ce me ya faru? Yaro yana ɗan ƙarami ɗan jariri. Ya ce wai tsautsayi ne ya faɗa masa, filin mutane ne har guda ko uku suka siyar.
Eh?
Wai suka siyar, gashi kuɗin sun lalace, gashi an ce sai an kamo wanda suka sai da filin.
Na ce kai da waye? Wai wannan nan da kika ce in yana sallama hankali gaban ki faɗuwa yake, to shine muka sai da filin, amma shi ya ci kuɗin fili biyu, ni kuɗin ɗaya na ci.
Ya ci.
Na ce kai ko tsakaninka da Allah da Annabi.
Ma'ana sai da filin kawai zuwa za ka
Eh, filin mutane ne i. Na ce to kai irin ko ƴan damfara nan suka zama irin masu sai da gurin mutane i.
Na gane, eh, kawai za ku nemi. Mm.
Na ce to kai me kai da kuɗin? Tunda ni dai misali ni a gani na, ni dai in ba wannan dab da zan haihu nan wannan ɗan naman da yake siyo min ba, ni ban ga abin da ya siyo min wanda ba kuɗin shi ba sosai.
Mm. Mm.
Kuma kin ga dayuwa wallahi 1,000 nan ya ɗauka ya bani.
Mm.
Sai yake ce mini shi wallahi tallahi shi dai ya san ba a nan gidan ya kashe kuɗin shi ba.
A ina ya kashe ta?
Na ce to a ina ya kashe shi? Wallahi ba zai iya cewa ga ma abin da ya siya da kuɗin nan ba, amma kuɗi sun lalace kuma wallahi an ce sai an kama su.
To.
Za a zo a kama su. Hankalin shi fa ya tashi.
Mm.
Ya ce guduwa sai yi. Ga kuɗin hayan mu ya ƙare a gidan. To yanzu idan ka gudu waye zai riƙe mu?
Mm.
Kuma sannan ga kuɗin haya ya ƙare, kai baka biya ba, biya za ka yi sai ka tafi. Ya ce shi ba shi da kuɗin da zai biya, hasali ma yanzu ko kuɗin motar da zai tafi ma ba shi da shi.
Ina zai je to da?
To guduwa wanda ya ce zai gudu ai ba a san iya ina zai tsaya ba.
Mm.
Ni dai gaskiya a lokacin na yi kuka, na yi kuka, shi ma ya yi kuka, ya yi kuka. To haka na ɗan yi mantuwa a baya, akwai haka yana da idan bai samu aiki ba, akwai lokutan da bai ɗan samu aiki ba. To wannan dashin da na ce miki na shiga, idan ya rasa aiki haka ya ɗan kwana biyu ba shi da aiki, zai ce da ni wance, na ce na'am, zai ce dan Allah ko ki je gidanku ki samo min aron kuɗi, dan Allah zan yi tafiya.
Mm. Mm.
Zan ce da shi gaskiya zan je in aro maka kuɗi, amma ba a gidanmu ba, gaskiya ba zan iya zuwa gidanmu in ce su ara ma kuɗi ba, a fahimci halin da muke ciki sosai sosai.
Mm. Mm.
Amma zan je gurin wata maƙociyarmu nan tana yin dashi na ga, amma tana ara mutane kuɗi, amma fa gaskiya sai dai in za a biya ta. Amma gaskiya ban taɓa gangancin karɓo mai kuɗin mutane ba.
Nakin nan da yi.
Yauwa idan na je sai in ce mai, ya na ce zai iya cewa wani zubin ki samo min 5,000, zan yi mota da 3,000 sai in bar miki 2,000.
Mm.
To in na je sai in samo mai 3,000, tunda ai dashin ba wai wani babban dashi ba ne ba.
Mm. Mm.
In na je da zan ce dan Allah a min alfarma a ban aran 3,000.
Mm.
To idan aka bani 3,000, idan na zo sai in bashi, in na bashi to ke me zaki ci? In na tafi zan ce ai kaga dai muna kusa da gida, sannan dai ka tafi kawai, in dai ka tafi dai dan Allah dan Annabi ka ji tsoron Allah ka riƙe amana, dan Allah dan Annabi in ka samu in ka da ka ba da a ba su kuɗin su, mu kuma Allah zai rufa mana asiri duk abin da za mu ci.
Mm.
Gaskiya idan ya tara ya tafi nan to shikenan za a dinga kai min abinci ma daga gidanmu baya nan.
Mm.
Duk da dai shi gaskiya bai da ɗabi'a yana baya so ya ga ana ɗauko abinci ana kawowa saboda gudun zagin mutane.
Mm.
Amma dai ba wai a zahirance ba, so da dama ma da rana zan tafi gidan ma.
Mm.
Da daddare dai a gidana zan kwana, wani zubin kuma na je ma da rana har sai na ci abincin dare ma sannan zan taho.
Tukunna.
To daga nan har sai sanda zai dawo, wallahi idan zai dawo in na mai waya dan Allah wane yaya ake ciki?
A lokacin da yake tafiye-tafiye ke.
Eh, lokacin bayan ma wancan tafiye-tafiyen wannan aikin gini yake ce min zai yi.
Mm. Mm.
Na farkon tafiyar shi uku irin wannan.
Mm.
Na farko bayan yayi sati biyu sai nake mai waya nace da shi wane, ya ce na, nace dan Allah dan Annabi ya ake ciki, kana dai samun aiki ko?
Mm.
Sai ya ce wallahi aiki lafiya kallau, yana aiki sosai, yana cikin kuɗi.
Mm.
Nace to dan Allah ka dinga tattalawa kai dai.
Mm.
Wallahi ranar da zai dawo bawan Allah an gaya miki lokacin ma ina da cikin nan, wallahi yi idan zai dawo haka kayan ɗaki ma komai sai na fito da shi na gyara komai, sai na canza style ɗin haka jere ma.
Mm. Mm. Mm.
Ya dawo ni dai na ɗan yi girki na komai dai da ya kamata na yi na yi.
Mm.
Yana zuwa sai na gan shi gaba ɗaya ya rame, yayi wani iri.
To. Kuma ya ce ya tara kuɗi da.
Eh, yana ina ganin shi gaba na ma ya waɗi ne. Ya zo ya kwanta ya ci abinci kuma ya iya min magana, ni kuma ina so in ji magana mai daɗi, ya iya jin magana.
Eh.
Sai na ce wai wane ya tafiyan ne? Ya ce wallahi naira 200 ban zo da ita gidan nan ba.
To.
Na ce inna lillahi.
Kuma ya ce ya tara da.
Na ce to kuma gaskiya hankali ne bakin ciki ya ishe ni. To amma duk wayar da muke kake ce min kana da kuɗi, ni me zaka ɓoye mini?
Mm.
Ba ga dai gaskiya ba yau ta yi halinta, ni me zaka ɓoye min?
Haka.
Amma duk wayan da muke sai ka ce min kana da kuɗi. Wallahi rana ya ce wallahi yau ko naira 200 ban zo da ita gida ba. To a haka dai ya samu wani aikin ya warware. Bayan nan aka kuma irin haka ya ce min zai tafi Kaduna, shi ma gidan ƴan uwansa ne a Kaduna, zai je can ya zauna in ya samu aiki.
Mm.
Akwai wani yana injiniya a gidan, dan uwansa ne, zai mai waya Ya samu aiki ya kira shi zai je gurin sa ma kawai.
Mm.
Na ce to na samu mai aron kuɗin mota, bai taba dawowa wallahi yayi maganan kuɗin motan ba ma. Na ce kuma wallahi duk sanda zai tafi ni zan nemo kuɗin da zan bashi kuɗin mota. Haka wani zubin din ma dole sai ta faɗa shi dai sai ya ga me zan riƙe a hannuna. Zan aro mai 6,000 haka, 5,000 in nayi dashin nan ni ba ma na ɗauka. Kuma lokacin ina kusa da gida 'yan sana'o'i haka dai irin kayan yara ne dai nake yi ba wani abu ba. In na ɗan kashe na je gida za a tara wani zubin ma yi min sai a kawo mini. To idan ya zo idan ya dawo wallahi ba zai yi magana ba kuma wallahi ko so ɗaya ne ya taɓa tafiya da ya tafi sai siyo yaron mu takalmi guda ɗaya baki ya siyo ya ɗan takalmi. Eh wallahi a tafiyan nan so ukun nan ni dai bai taɓa kamun wani abu ba. To rana ya zo ya ce da ni shi guduwa ma zai yi. Gaskiya hankali na ya tashi, na yi kuka sosai. Gashi lokacin mutanen wannan mata gidan da muke ciki ta kafa mun ƙawan zuƙa, kuɗi suke so su da ita da yayarta ne dama gidansa ne, gidan mata ne kin ga sun kafa mun ƙawan zuƙa. Yayarta ta ma sai ta zo gidan fa ta zauna a shiga nan ɗakin a fito ana ƙyalƙyala dariya a koma nan ɗakin. Sun ɗan fahimta ka muna ɗan cikin yanayi dan gaskiya bana ma yin girki a lokacin nan, sai dai inda dai ya fita ya siyo mana abinci ya shigo da shi. To bana yin girki. To ran nan maman mu ta je gidan wannan matar da aka kama ɗakin ta hanyar ta. To mun daɗe tare da ita a unguwarmu. Maman mu ta je gidan ta yi rashin lafiya tana mata jaje. Ta je dubiya sai take cikin ɗaki tana zaune. Tana zaune sai ta ji an yi sallama a gidan. Ana yin sallama sai ta ce waye, sai ita matar gidan sai ta leƙa take cewa a malam wane ne mijin ita wannan abokiyar zaman nawa ta lokacin da muke gida ɗaya da su. Sai ta leƙa kin ga ba za ta ce mai aika ga babu su wanta ma a ciki ba ko shi kuma bai sama mata tana cikin ɗaki ba. Yana zuwa ba sai kwanta baki ba. Ayi wane kaza yana cikin yanayi, ayi wane kaza, sai maganganu da na gaskiya da na ƙarya da na sharri ya dinga kwanta bakin sai ya dinga magana ai ko girki ma ba ma yi. Kin ga ai gaskiya ce. Ai ko girki ma ba ma yi sai dai a je a siyo a faranti a zo a ci a ajiye. Haka ya dinga faɗa. Ita matar ita ta kasa ta ce masa ai kaga baba ta kai shiru. Maman mu kuma maman mu kuma tana ji wallahi sai da ya gama kwanta baki sai ya gama faɗa komai. Ya wanke kafa shi ya je sallama ya tafi. Ta zo ta kalli maman mu ta ce dan Allah ki ya haƙuri, ta ce wallahi ba komai.
Mu ma sai mu ce ba sauraro su yi haƙuri sai a tara a shiri na gaba. Baby Nice nake cewa gare ku abokan aiki.